Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. A ci gaba da karatu da muke daga cikin wannan littafi na Al-Muntaqa lil Hadisi fi shahr Ramadan, daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, da ke nan unguwar Zonfo a tsakiyar garin Abuja. A za mu ɗora a kan darasi na 25, shafi na 81. Alfitru lil musafir wal hamil wal murdi. Hukuncin sauke azumi ga matafiyi da mai ciki da mai shayarwa. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik al-Ka'abi radiyallahu anhu qal: أغارت علينا خيل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتيته وهو يتغدى، فقال: أدنو فكل. قلت: إني صائم. قال: اجلس أحدثك عن الصوم أو الصيام. إن الله عز وجل وضع عن المسافر شطر الصلاة، وعن المسافر والحامل والمرضي الصوم أو الصيام. Daga Anas dan Malik al-Ka'abi, Allah ƙara masa yadda, ya ce: gharat alaina khailu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato ayarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mamaye mu ko sun cin mana. Fa ataituhu wa huwa yataghadda, sai na zo masa yana cin abinci. Faƙala, sai ya ce: udnu fakul, sai ya ce: zo ka ci. Faƙultu: inni sa'im, sai sahabin ya ce: ya Rasulullahi, ina yin azumi. Ƙala: ijlis, sai ce: to zauna. Uhaddiska an saumi aw siyam, bari in yi maka bayani akan azumi. Inna Allah azza wa jalla, lallai Ubangiji azza wa jalla, wada anil musafiri shatr sala, ya sauke wa matafiyi rabin sallah. Me kenan? Kasaru. Wa anil musafiri, ga matafiyi, wal hamili, da mai ciki, wal murdi, da wacce take shayarwa, as-sawma, azumi, aw siyama. Qala: laqad qalahuma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kilahuma aw ahadahuma. Manzon Allah sallam ya faɗe su gaba ɗaya ko kuma ɗaya, wato ko ya ce as-sawma ko ya ce as-siyam. Fa ya lahafa nafsi, halla kuntu ta'imtu min ta'ami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce: fa ya lahafa nafsi, to yaya raina, ai da na ci daga abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisin Abu Dawud shine ya rawaito shi. Wato wannan hadisin asali ne da yake gaya mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauke wa matafiyi azumi da kuma sallah. Sallah ita ce a ƙasar matafiyi an rage mai rabin sallah, wato duk sallar ruba'iyya zai yi ta raka'a biyu. Sannan kuma an ba shi dama ya sauke azumi ya rama a wasu kwanakin, fa'iddatun min ayyamin ukhar, zai rama azumin a wasu kwanaki waɗanda suke daban. To amma abin tambaya a nan shine, ma hiya masafatul qasri? Wace irin tafiya ce mutum zai yi ya sauke azumi? Ko wace irin tafiya ce mutum zai yi ya yi ƙasar a cikin sallah? An gane me ya masafa ɗin? Akwai maganganu da yawa a cikin malamai a wannan zamanin. Wasu su ce kilomita 50, wasu su ce kilomita 100, gashi nan dai ijtihadi daban-daban. Amma zance mafi inganci wanda malamai suka zauna a kai na wannan zamanin shine duk tafiyar da a al'adar mutanen wannan gurin tafiya ce, to za a sauke azumi. Amma duka tafiyar da a al'adar waɗannan mutanen ba tafiya ba ce ba, to ba za a sauke mata azumi ba. Me yasa suka ce haka? Saboda yanayin yadda garuruwa suka faɗaɗa, yanayin yadda birane suka zama a yanzu. Yanzu misali Abuja nan da muke ciki, aƙalla akwai inda za ka yi tafiya kilomita 100 kuma duka na cikin garin me?
Abuja baka fita da gari ba. Ya wuce haka ma, akwai manyan garuruwan da sai kai kilomita 150 da kana cikin me, kana gari ɗaya. To kuma shikenan. Eh, to yana iya kaiwa. To kuma shikenan, idan misali yanzu a ce misali ka taso daga Kubwa, ina ne ƙarshe ta nan a Abuja? A ce ka taso daga Kubwa kana neman Guzafi misali, a ce ko Maraba misali, ba ma Maraba ba ya kusa, ai ka dawo nan ko Guzafe ko ya sunan inda ake sai da kayan motar nan, Gudu. A ce kana neman Gudu kuma ka taso daga Kubwa ko Afo misali. To kaga in ka lissafa, to shikenan sai kai kasaru, a sai ka sauke azumi, sai ka sauke azumi. To kaga sai malamai suka ce matsalar sauke azumi tana komawa ga urfi. Akwai abin da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a urfin su tafiya ce, amma yanzu wannan gurin ya zama a cikin Madina. To shin yanzu in mutum zai je wannan gurin sai ya sha azumi? Suka ce to yana komawa ga urfi. Abin da yake a al'adar mutanen wannan gurin tafiya ce, sai a sha azumi. Abin da yake a al'adar wannan mutanen gurin ba tafiya ba ce, ba za a sha azumi ba. Kamar yanzu daga nan wanda suke Suleja ko kamar Abaji da ka faɗa, wanda ke Abaji idan zai shigo Abuja zai ce wa mutane na yi tafiya ne? Ko wanda ke Kwali idan zai zo a cikin gari cewa zai a zan je cikin gari in dawo ko kuma zan yi tafiya ne? Idan a al'adar mutanen Abaji zuwa Abuja tafiya ce, sai mutum ya sauke azumi kuma sai mutum ya kasaru. Amma idan a al'adar mutanen Abaji zuwa Abuja zuwa unguwa ne a dawo, kaga mutum ba zai azumi ba, ba zai sauke azumi ba, ko mutum ba zai mi ba, mutum ba zai yi ƙasar ba. Na haka zance mafi inganci, matsala ta kasaru da sauke sallah yana komawa ga urfi da al'ada ta mutanen wannan guri. Akwai gurin da a yanzu a al'adar mutanen gurin tafiya ce, kuma mai yiwuwa bai kai ma nisan wata unguwar zuwa wata unguwar ba a Abuja, amma a al'adar mutanen gurin mutum cewa zai na yi tafiya. Kamar yanzu misali a wasu garuruwan na Jigawa, daga Dutse zuwa Ringim ko daga Dutse zuwa Hadeja, wani zai ce na yi tafiya, wani ya yi tafiya, ina tafiya? Tafi Hadeja. To haka mai yiwuwa masafar daga Ringim ɗin zuwa Hadejan ko wani abu mai kama da haka bai wuce masafa ɗin daga nan zuwa Suleja ba, amma a al'adar mutanen wannan gurin wannan sunanta me? Tafiya. Na haka sai mutum ya kasaru, sai mutum ya sha azumi. Amma a al'adar mutanen da ke nan, daga nan zuwa Suleja ba tafiya ba ce. Duk gidajenmu suna Suleja, cewa muke za mu je cikin gari mu dawo. Kagan haka ne, kaga kenan kullum sai mu zo mu ci gaba da cin abinci a Zonfo, mu ci ai mu tafiya ne, saboda ya kai kilomita 50, ya ma ɗora kan kilomita 50. A'a, yana komawa zuwa ga urfi. Da haka abinda yake ga urfin mutane tafiya ne sai ya zama tafiya. Abin da yake ga urfin mutane ba tafiya ba ne ba, wannan ba zai taɓa zama tafiya ba. Alfa'idul ahkam, fa'idoji da hukunce hukunce. Rahmatullahi tabaraka wa ta'ala bi ibadihi, rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a gabayinsa, idh wada'a ba'd al-ahkam al-shar'iyya an al-ajizin an ada'iha, ta yadda ya sauke wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a ga waɗanda ba za su iya ba. Aw man yalhaquhum bi ada'iha darrun aw mashaqqa, ko kuma wanda idan sun yi za su samu cutarwa ko kuma za su samu tsananin wahala. Sai Ubangiji sai ya sauke da matafiyi da mai ciki da mai shayarwa. Mai yiwuwa za su iya azumin, amma za a samu cutarwa a cikin azumin ko kuma za a samu tsananin wahala. Asani, fa'ida ta biyu, husnu khulqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa karamuhu, kyawun hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karamcinsa. Izda Anasan ila gada'ihi, lokacin da ya kira Anas zuwa ga abincinsa, wa hirsuhu sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi, da kwaɗayin alheri ga al'ummarsa, Idh bayyana lahum ma yahtajuna ila bayanihi, a lokacin da ya bayyana musu abin da suke buƙatar bayaninsa. Salis, fa'ida ta uku, annal mashru'a fi haqqil musafir al-fitr. Abin da yake a shari'a haƙƙin matafiyi shine sauke azumi, wa qasru salati, ya kuma yi qasru, wa huma rukhsatun min Allah ta'ala, duka wannan sauƙi ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala, kuma shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yuhibbu an yu'ta rukhasahu, yana so a karɓi sauƙinsa, kama yuhibbu an yu'ta azaimahu, kama yadda yake so kuma a karɓi wajibinsa. Da kamar yadda Allah yake so idan ya wajabta abu a ɗauka a yi amfani da shi, to haka idan aka ce wannan sauƙi ne, to shi ma mutum ya ɗauki wannan sauƙi ya yi amfani da shi. Arrabi'u, matsala ta huɗu, an Allah ta'ala rakhasa lil hamil al fitr fi Ramadan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rangwanta wa mai ciki ta sauke azumi, wa zalika anna janinaha yataghazza min ta'amiha, domin ɗanta yana ci ne daga abincin da take ci. Faqad tatadarraru bisiyam, mai yiwuwa ita ta cutu da azumi, saboda tana ci ne ana ci, tana ci kuma ana ci mata. Aw yalhaquha mashaqqatun bihi, ko kuma ta wahala. Aw yatadarraru janinuha, ko kuma ɗan da ke cikinta ya cutu. Fa abaha shari'ul hakimu lahal fitra, sai shari'ar musulunci da hikimarta ta halatta mata ta sauke azumi. Alkhamis, fa'ida ta biyar, an Allah ta'ala rakhasa lil murdi'i fitra, Allah ya rangwanta wa mai shayarwa ta buɗe baki ta ita sauke azumi ita ma. Wal murdi'u tahtaju ila at-ta'ami bi istimrar, saboda mai shayarwa tana buƙatar abinci ko da yaushe, bi saubin rada'ati, saboda shayarwar da take. Wa qad yadurruha as-sawmu, azumi zai iya cutar da ita, aw yashqu alaiha, ko ya mata wahala, aw yadurru janinaha, ko ya cutar da ɗanta. Fa ubiha laha al-fitru, sai aka halatta mata cewa ta sauƙi azumi. Sadisu, fa'ida ta shida, yalhaqu bi dhalika man ihtaja ila al-fitri li itfa'i hariqin. Wanda zai iya shiga cikin wannan hukuncin, misalin wanda ya buƙaci ya karya azumi saboda kashe gobara. An gane? Wato gobara ake yi kuma shi ne yake ta kai kawon kashe gobarar. Lallai akwai buƙatar ya buɗe baki don ya ji ƙarfin ci gaba da aikin. Shari'a ta halatta masa haka. Aw raddi da sa'ilin aw inqazi ma'sumin la yastati'u inqadhahu illa bi fitrin fa innahu yaftiru li ajli dhalik. Ko kuma a dawo da misali wanda zai lime a cikin ruwa, aw inqadhi ma'sumin, ko kuma tseratar da wani wanda yake ba mai laifi ba ne, la yastati'u inqadhahu, wanda ba zai iya cetonsa ba, illa bi fitrin, sai ya buɗe baki. Misali kamar an yi hatsari, wani jini yana zuba a jikinsa, sannan kuma in baka ba da jini ba a lokacin zai rasu. Kai kuma ba da jini mai yawa a jikinka zai karya maka azumi. To kaga a nan me ya kamata ka yi? Sai ka sauke azuminka, sai ka ba da jini saboda a ceci wannan wanda idan baka ba da jinin ba, ba zai kai lokacin buɗe baki ba. Sai a ɗauki jininka sai a bayar, kai ma sai ka rama wannan azumin. Fa innahu yuftiru li ajli dhalik, to mutum zai sha azumi saboda wannan. Asabi, fa'ida ta bakwai, idan aftarat al-hamil wal murdi'u khawfan ala nafsihima, idan mai ciki ko mai shayarwa suka aje azumi saboda tsoron cutarwa a kansu, aw ala nafsihima, ko cutarwa ga kansu, aw waladaihima, ko kuma su da 'ya'yansu kar su cutu, fa alaihim alqada'u faqat, za su biya azumi ne kadai. Wa hadha la khilafa fihi, babu saɓani tsakanin wannan, babu saɓani a wannan cewa za su rama azumi, li'annahuma bi manzilati al-marid al-khaifi ala nafsihi, domin hukuncin su hukuncin mara lafiyan da yake jin tsoro a kansa ne. Wa idza aftarata khawfan ala waladayhima fa mahallu khilafin bainal ulama. Amma idan Suka sauke azumin ne saboda tsoron ɗan da ke cikin cikinsu, ita ga mai ciki, ita kuma mai azumi saboda tsoron ɗan da yake sha take shayarwa kai ya rasa abinci. Shine malamai suka samu saɓani. Wasu suka ce bayan sun rama azumi za su ciyar, amma sai malam ya ce fa mahallu khilafun bainal ulama, wallazi alaihi alfatawa fi hadhihi albilad, amma fatawar da muke ɗauka a wannan garin, wa huwa sahihu insha Allah, wanda kuma shine yafi inganci, anna alaihim alqada'u faqat, cewa kawai biya za su yi, li'annahu ma fi hukm almarid, su ma suna cikin hukuncin mara lafiya ne, wa li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, kuma saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sawwa bainahuma wa bainal musafir, ya daidaita tsakaninsu da matafiyi, fi wad'i sawmi anhum, gurin sauke musu azumi. Wa ma'lumun anna al-musafira yaqdi, kuma abu ne sananne cewa matafiyi biya yake kawai, wala it'ama alaihi, ba sai ya ciyar ba. Fakadhalika al-hamil wal murdi, haka nan alhamilu mai ciki, wal murdi'u, da kuma wadda take ciyarwa. Sabanin nan da abin da muka karanta na fatawa daga cikin fatawa na Uthaymin, wanda yake cewa wasu malamai sun tafi akan cewa za su ciyar bayan sun rama, kuma ciyarwar tana kan shi uban ɗan ne. Amma abin da malam ya rajaha a nan cewa shine za su rama kawai, wanda kuma shine mazhabar da mu ma a nan Najeriya muke ɗauka, kuma shine zance mafi inganci. Amma akwai wata fatawar na cewa ciyarwa za su kawai. Maganar gaskiya, wannan fatawa wasu daga cikin malamai suna sakinta, amma ba ta da madogara mai ƙarfi. Abin da yake da madogara mai ƙarfi, wanda kuma shine mazhabar da muke ɗauka, cewa za su sauke azumi sannan kuma za su rama, babu ciyarwa a kansu. A asawwal iftaru fi safari, wanne ne yafi? Ciyarwa a sauke azumi ne yafi ga matafiyi ko kuma yi? Shi ne darasi na gaba. Ana Aisha radiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Daga Aisha Allah kara mata yadda, daga Hamza dan Aslami, daga Aisha Allah kara mata yadda cewa Hamza dan Amr dan Aslami ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a asumu fi safari, zan yi azumi ne idan ina tafiya? Wa kana kathira siyami, yana da yawan azumi shi sahabin. Faqala in shi'ita fasum wa in shi'ita fa'aftir. Sai ya ce masa, idan kana so kai azumi, idan kuma ba ka so ka me ka ci. Kenan duk ya halitta, ya halatta ga matafiyi ya azumi, ya halatta ga matafiyi ya ci. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah kara masa yadda, qala safar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan fasama hatta balaga Usfan. Manzo sallam yayi azumi a watan Ramadan har sai da ya kai wani guri da ake cewa Usfana, yana azumin sa. Summa da abi ina'in min ma'in, sai ya ce a kawo masa ruwa. Fashariba naharan, ya sha da rana, liyarahu nas, saboda mutane su gani, mutane su gani cewa me ya sha ruwa saboda me tafiya. Fa aftara hatta qadima Makka, sai ya sauke azumi har ya zo Makka baya yin azumi. Wa kana Ibn Abbas yaqulu sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safar wa aftara. Abdullahi dan Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi a tafiya kuma ya sha. Faman sha'a sama, wanda yake so ya azumi, wa man sha'a aftara, wanda yake so ya sauƙi. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah kara masa yadda ya ce, qala kunna nusafiru ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance mu sahabbai muna yin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'ib as-sa'im ala al-muftir, wanda yake azumi baya ganin laifin wanda ya sauƙi, walal muftiru ala as-sa'im, kuma wanda ya sauke azumi baya ganin laifin mai azumi. Haka kenan kowa yana mai, kowa yana da zaɓi. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda ya ce, qala kunna naghzu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, mun kasance muna fita yaƙi Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ramadan. Faminna sa'imu, cikin mu akwai mai azumi, wa minna al-muftiru, a cikin mu akwai wanda baya azumi. Fala yajidu sa'imu al muftir, mai azumi baya ganin laifin wanda baya azumi, wala al-muftiru ala sa'im, ko wanda baya azumi baya ganin laifin wanda yake azumi. Ya rauna anna man wajada quwwatan fasama fa inna dhalika hasan. Abinda suke gani, wanda yaje yana da ƙarfin da zai azumi, haka yayi kyau. Wa yarawna anna man wajada da'fan, kuma suna ganin wanda ya ji rauni a jikinsa, fa aftara, ya sauke azumi, fa inna dhalika hasan, shi ma wannan yayi kyau. Kaga kenan yaya matsalar take? Yadda matsalar take shine, wanda yake da ƙarfi kuma yake ganin tafiyarsa ba matsala, babu wahala, to ya azumi ya fi. Wanda kuma baya jin ƙarfi a jikinsa kuma yake ganin a cikin tafiyar zai sha wahala, to ya sauke azumi ya fi masa. Wa anhu radiyallahu anhu, daga dai shi a Abi Sa'id da Allah ƙara masa yadda ya ce, qala safarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Makka, mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Makka, wa nahnu siyam, muna azumi, fa nazalna manzilan, sai muka sauka wani masauki. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, innakum qad danawtum min aduwwikum wal fitru aqwa lakum. Sai ce, to fa muna kusa da abokan gaba, naka ku sauke azumi ya fi muku. Fakanat rukhsatan, sai ya zame mana sauƙi. Faminna man sama, a cikin mu akwai wanda ya azumi, wa minna man aftara, a cikin mu akwai wanda ya sauke. Summa nazalna manzilan akhara, muka ƙara sauka wani gurin. Faqala innakum musabbihu aduwakum, sai manzo Allah sallam yake cewa da sassafe za ku haɗu da abokan gabanku. Wal fitru aqwa lakum fa aftiru, idan kuka sauke azumi za ku fi jin ƙarfin jikinku, to kowa ya sauke azuminsa. Wa kanat azmatun fa aftarna, wannan sai ya zama umarni, duka sai muka me? Sai muka sauke azumi. Kaga wancan umarnin na baya ba umarni ba ne, rukhsa ne, na haka wanda yake so ya sauke. Amma wannan sai ce umarni ne, kowa ya sauke azumi, tunda gobe za a shiga yaƙi. Kaga akwai buƙatar sojoji su shiga yaƙi da me? Da ƙarfin jiki. Sun maƙala, sannan ya ce, laqad ra'aytuna nasumu ma rasulullah ba'da zalika fi safari. Ya ce daga nan kuma zaka ga mu muna tare da manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi a cikin tafiya, amma kuma muna yin azumi. An gane? Alfawaid wal ahkam, fa'idoji da hukunce hukunci. Samahatul Islami, sauƙin addinin musulunci, wa yusri shari'ati, da sauƙin shari'a, wa mura'atu ahwalil mukallafina, da kuma duba yanayin waɗanda aka wajabtawa. Falillahi alhamdu kathiran, godiya tana tabbata ga Allah mai yawa. Asani anna al-musafira mukhayyirun bayna al-fitri was-sawmi, matafi yana da zaɓi ko ya azumi ko ya aji. Wa sunnati fi haqqihi, abinda yake sunna a haƙƙin matafiyi shine an yaf'ala al-arfaqa bihi, ya wanda yafi mai sauƙi. Wa hadhihi al-ahadith tadullu ala takhyirihi fi dhalik, duk waɗannan hadisan suna nuna mana cewa shari'a ta bashi zaɓi. الثالث, fa'ida ta uku, أن الأفضل في حق من يشق عليه الصوم الفطر, abin da ya fi falala a haƙƙin wanda yake zai wahala a tafiya saboda azumi shine ya sauke azumi. Wa amma man kana yashqu alaihi alqada, amma wanda biyan azumin zai fi bashi wahala, wala yashqu alaihi as-sawm fi safari, kuma azumin a tafiya ba zai bashi wahala ba, fal afdal an yasuma fi safari, abin da yafi azumin sa a tafiyarsa, libra'i zimmatihi, dan ya sauke nauyi, wa daf'il mashaqqati anhu, kuma ya sauke wa kansa wahala. Misali wanda a kamar yanzu ai ina ganin irin mu masu tafiya daga Abuja zuwa Kano, a lokacin da muke tafiya ina ganin yin azumi ai yafi mana sauƙi, saboda akwai saukin wahalar tafiyar, abu na farko. Abu na biyu shine idan ma baka yi azumi ba.
Kuma ba abinci ka taho da shi daga gida ba, a hanya ba za ka sami abinci ba, ba za ka samu ruwan sanyi ba, to me fi maka? Kuma sannan in ka sauke azumin kuma bayan sallah nauyin azumin yana nan ame, yana nan yana jiranka. Kaga afdal a gurinka shine kai azumin ka. Arabi'u, fa'ida ta huɗu, anna al-afdal fi haqqi man huwa da'imu safari, abin da yafi a haƙƙin wanda shi kullun tafiya yake yi, aw asfaruhu kathiratun, ko kuma shi yawan lokacin sa matafiyi ne, bisabi ma yaqtadihi amaluhu, saboda yanayin aikin sa, ka ashabin naqaliyat, kamar wanda su sana'a su shine transport, kamar misali masu jan manyan motoci ko masu jan safa-safa ko masu jan motocin haya wanda kullum ana hanya Kano to Abuja to Lagos. Ya ce wa nahwiha, abin da ya fi an yasumul farda fi asfarihim, abin da fi musu falal, abin da fi musu sauƙi shine su yi azumin su a lokacin da suke tafiye-tafiyen su. Idh kana siyamu la yadurruhum, matakar azumin ba cutar da su yake ba, li ibra'i dhimamihim, dan su sauke nauyi, sauke wa kansu nauyi. Bal qad yajibu alaihim, kai wani lokacin ma a azumin zai iya zame musu wajibi, idan lam yatayassar lahum awqatun lil qada'i, idan ba su da lokacin ramuwa, kamar yakunu safaru da abuhum, kamar wanda su koyaushe suna cikin tafiya. Misali shine wanda shi sana'arsa kullum matafiyi ne, tsawon shekara babu watan da baya kan mota. To in ya sauke azumi da yaushe zai rama? To kaga shi dole ne ya azumin sa a watan Ramadan. Ba shi da wani ma'ana na me? Ba shi da wata ma'ana na cewa ya sauke ya rama a zuwa wani lokaci. To kaga su wannan haƙƙin su shine kawai su yi azumin suna cikin tafiyar su, wanda kuma alhamdulillah na san cewa da yawan su akan haka suke. Sadis, fa'ida ta shida, annal manqula anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi asfarihi, abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tafiyarsa, fil alfitru siyamu, yana sauke azumi wani lokacin kuma ya azumi bi hasabi ma yuhaqqiqu al-maslahata rajiha, ta kallon abin da yake shine yafi maslaha. An gane? Idan maslaha shine ayi azumi sai ayi azumi, idan maslaha shine a sauke sai a me? Sai a sauke. Wa yadfa'ul mafsada, abin da zai kawar da banna, wa yarfa'u darara, kuma ya kiyaye cutarwa, wal mashaqqa, da wahala. Wa alal muslim, wajibi ne akan musulmi, an yaltazima hadiyahu alaihi salatu wassalam fi zalik, yayi riko da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan. Ina ganin a nan zan dakata, ni ma dama na riga na yi likis saboda yanayin da ake ciki na azumi. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. Dama mahallin kuskuren ne. Muna tawassuli da ibadanmu a wannan watan Ramadana mai albarka. Ubangiji biya mana dukkan bukatun mana alkhairi. Ubangiji ya ɗauke mana dukkan damuwanmu a cikin wannan watan Ramadana mai albarka. Hali da ake ciki na yaƙi tsakanin musulmai na Iran da kuma kafirai na Yahudawa da Amerika, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa mu'uminai nasara akan kafirai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora musulunci akan kafirci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa musulmai nasara akan kafirai. Dukkan bukatunmu na alkhairi Ubangiji subhanahu wataala ya biya mana. Ya Ubangiji, ka san bukatun mabambanta. Akwai 'yan kasuwa a cikin masu neman jari, akwai malamai a cikin ma masu wa'azi wanda su ma suke neman jari, ya Ubangiji ka ba su. Akwai masu jari a cikin, ya Ubangiji ka tsare musu. Akwai waɗanda ake bin su bashi, ya Ubangiji ka ba su ikon abin da za su biya. Akwai wanda aka danne musu haƙoƙinsu suke neman hanyar da haƙoƙin za su fita, ya Ubangiji ka fito musu da haƙoƙinsu. Akwai ma'aikatan gwamnati a cikinmu, ya Ubangiji ka kama musu ka dafa musu. Akwai marasa aure da suke neman aure, ya Ubangiji ka aurar da su. Akwai kuma marasa auren da bana sun samu sun yi aure, ya Ubangiji ka ba su abin da za su riƙe auren.
Ka ba su abin da za su ci, za su ciyar, su tafatar. Akwai masu matsala ta gidan haya, ya Ubangiji ka ba su dama ka yassare musu. Akwai masu matsala ta muhalli, ya Ubangiji ka dafa musu. Akwai marasa lafiya daga cikin, ya Ubangiji ka ba su lafiya. Akwai mata masu ciki, ya Ubangiji ka sauke su lafiya. Akwai wanda suke da matsala da tarbiyyar 'ya'ya, ya Ubangiji ka kama musu, ka dafa musu, ka wuce musu gaba. Kowanne irin bukatu na alkhairi, ya Ubangiji ka biya mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله منه وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله منه وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نسالك من خير ما سالك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وأمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وأمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.